أن لا عظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه. إخوة الإيمان، إن أعظم ما نتوجب به لأنفسنا الخير والبركة هو امتثال أمر ربنا وصلاتنا على نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. اللهم صل وسلم عليه. الإكثار من الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، خصوصا في هذا اليوم العظيم يوم الجمعة، لقوله عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم: أكثروا علي من الصلاة فيه فإن صلاتكم معروضة علي. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة الأكرمين، وعنا معهم بعفوك وكرمك ومنك وجودك يا أكرم الأكرمين يا أرحم الراحمين. Bayan haka muna yabo, muna yabawa, muna godiya ga Sarki Allah, muna neman taimakonsa da gafararsa da agajinsa, muna roƙon kariyarsa ya tsare mu daga sharrorin kawunanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar shi ne shiryayye, kuma wanda Allah ya batar shi ne bacacce. Muna shaidawa babu abin bauta bisa gaskiya da cancanta sai Allah, shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya. Muna kuma sake shaidawa lalle hakika tabbas Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi, bawansa ne kuma jakadansa ne. Bayan haka, mafi gaskiyar zance shine zancen Allah, mafificiyar shiriya ita ce shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mafiya sharrin al'amura su ne fararru, kagaggu, kirkirarru a cikin addini. Hakika tabbas duk abin da aka kage shi, aka kirkire shi, aka cusa shi a cikin addini wadda bai zo a cikin koyarwar Annabi sallallahu alaihi wa sallama da sahabbai ba, sunansa kage, kage da kirkira da karya a cikin addini bata ne, bata da mabutansa matattarar su ta jahannama. Allah ya kare mu. Yan uwa masu imani, hudubar mu a yau 15 ga watan uku, watan Rabi'ul Awwal na wannan shekara ta 1448 bayan hijirar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina, wadda ya zo daidai da 28 ga watan 8 2026, a wannan mimbari mai albarka na Madaki Baba da ke nan a cikin garin Potiskum, jihar Muteoban Najeriya, tana batu ne akan falala ta salatin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Yan uwa masu daraja, mu sani cewa yana ɗaya daga cikin gingima gingima ayyuka waɗanda suke kusantar da mutum zuwa ga Allah. Yana daga manya-manyan ayyukan da'a wanda suke ƙaunatar da bawa zuwa ga Allah. Yana daga mafiya soyuwar ayyuka zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala shine yawaita salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim alaihi. Salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wata ibada ce wanda girmanta da tsadarta ya kai shi Allah ɗin da kansa kafin ya ce mu yi sai da ya ba mu labarin yana yi. Wannan ita ce ɗaya ɗayar ibada a duniya duka wanda Allah kafin ya ce a yi sai da ya labarta cewa yana yi shi da kansa subhanahu wa ta'ala, kuma ya ba mu labarin da siga ta taukidi, ya ce inna Allah, bai ce Allahu wa mala'ikatuhu ba. Da Allah ya ga dama sai ce Allahu wa mala'ikatu yusalluna 'alan nabi, lakinnahu lam yaqul zalik, bal qala inna Allah Inna harfu taukidin wa nasb. Sai da ya karfafi zancen ya ce lallai Allah dawa wa mala'ikatahu, da mala'ikunsa, yusalluna ala nabi. Allahumma salli wa sallim alaihi. Suna me? Suna yi wa annabi salati, suna yi wa annabi salati. Kuma bai ce sallau ba, inna Allah wa mala'ikatahu sallau ala nabi, la, yusalluna ala nabi. Allah da mala'ikunsa suna yi wa annabi salati, suna yi wa annabi salati. Wato ya kawo jumla ce ismiya, inna Allah wa mala'ikatahu. Yanzu mun samu inna da isminta. To sai kabar da aka tashi kawo kabar ɗin innan, sai aka kawo shi fi'ili mudari, aka kawo shi fi'ili mudari'i allazi yadullu ala tajaddudi wal istimrar, wanda shi kuma fi'ili mudari'i a ka'ida ta Larabci yadullu ala tajaddudi wal istimrar, wato yana nuna ci gaba da faruwar abin, ci gaba da wanzuwar abin. Shine yusalluna ala nabi. Ba sun yi wa annabi salati shikenan ba, a tarihi tarihi ya nakalto sun taɓa yi ba, a'a, suna yi. Yanzu nan da muke magana, Allahu wa mala'ikatuhu yusalluna ala nabi, Allah da mala'iku suna yi wa annabi salati. Da haka sai Allah ya kira mu ya ce ya ayyuhal lazina amanu sallu alaihi, ya ku masu imani, da muminai ake magana. Shi yasa wani daga cikin magabata ya ce da kaji kana dagewa da nacewa da dogewa da jurewa wajen yi wa annabi salati, wannan shaida ce cewa kai mumini ne. Domin da Allah zai yi ba da umarnin, muminai ya kira ya ce ya ayyuhal lazina amanu sallu alaihi, ya ku masu imani, sallu alaihi, ku riƙa yi masa salati, wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim alaihi. Saboda haka wannan ayar, sirrurrukan da take ɗauke da su ga wanda yake fahimtar Larabci da azancin magana, sirrurruka ne masu yawa wanda ba nan ne wurin ambatansu ba, kuma mun ambaci mafi yawansu a lokacin da muka yi tafsirin wannan aya shekarar da ta wuce, ba wannan ba, waccan. Ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Shi yasa babu mai salatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai mumini. Salatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama na ɗaya daga cikin manyan ibadu waɗanda suke kusantar da bawa zuwa ga Allah. Kuma a gurguje, a cikin salatin annabi akwai abubuwa guda uku wadda bawa ke ribata. Na farko daga cikinsu, riɓanya lada, riɓanya lada, domin kowane salati ɗaya in kai wa manzon Allah, Allah ya lamunce ya yi alkawarin zai maka 10. Manzon Allah ya faɗi cewa man salla alayya salatan wahida sallallahu alaihi biha ashara, wanda duk ya mun salati ɗaya Allah zai mai 10. Don haka riɓanya lada, mutum zai samu tarin lada a cikin sauƙi, a cikin lafuza waɗanda suke taƙaitattu. Na biyu, nailu shafa'a, samun ceto. Mutum zai zama daga cikin waɗanda za su samu ceton manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, kamar yadda ya zo cikin Mu'jam na al-Imam at-Tabarani da sanadi ingantacce. Ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce wanda duk ya mun salati 10 lokacin da ya wayi gari, kuma ya mun 10 a lokacin da ya kai maraice, to cetona ya tabbata gare shi ranar tashin alkiyama. Kai wa annabi salati 10 da safe, kuma ka mai 10 da maraice, sai ka mutu a wannan maraicen, to ceton manzo Allah ya tabbata a gare ka. Allah ka sa mu cikin cetonsa. To wannan yana nuna falalar salati. Kuma kai mumini ai ba za ka tsaya a goma goma ba. A ce a yini duka salati 20 kai, me kake yi to? Ai akalla a ce a yini, akalla duk rauninka a ce za ka iya samun kamar 200. ‘Yan so samu ne ka samu 1000 fiye da haka a kullum na salatin manzan Allah.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Idan ka zauna za ka yi salatin nan, kana son ka yi 1000, minti nawa zai ɗauke ka? Domin salati ya zo da sigogi daban-daban. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammadin wa ali. Salati ne, siga ce daga cikin siyagus sala. Ko ka ce Allahumma salli ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sallim, siga ce wannan. Yanzu in ka zauna da carbinka za ka yi wa Annabi salati, a cikin awa ɗaya nawa za ka yi? Za ka yi fiye da 1000. To salatin manzon Allah ɗin nan yana sa mutum ya samu ceton Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana sa mutum ya samu ceton Annabi. Akwai wani yaro da muka tattauna da shi, yake ce mun duk ranar da ya yi ƙasa da salati 2000 baya iya bacci. In dai ya yi ƙasa da 2000, carbi 20, to baya iya bacci. Ko bacci yake bai san sadda zai zabura ya tashi ya ci gaba da wannan salatin ba. To haka ake so ka sabar da kanka da salatin manzon Allah, soyayya da ƙauna da jin girmansa da begensa da mararinsa a cikin zuciyarka, ita ce za ta riƙa baka ƙaimi na yawaita salati gare shi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka ya zama daga cikin laziman da ka sabar wa kanka akwai yi wa Annabi salati. Sannan na uku, salatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana isar wa mutum dukkan wata damuwa, dukkan wata damuwa da takaici. Salatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana isar wa mutum, sai Allah ya ɗauke maka, ya yaye maka dukkan damuwarka, ya biya maka dukkan bukatunka, ba sai ka ma roƙa ba. Haka ya zo cikin hadisin Ka'ab, hadisi ingantacce, yana cikin Sahih Sunan Tirmizi da sauran kutubus sunan. Mutumin da yake shagala da salatin Annabi, ka tashi cikin dare bayan ka yi nafilfilinka, ka shagala da zikirin salatin Annabi, ya zanto ya shagaltar da kai daga kowane zikiri, hatta lokacin addu'a ma baka samu ba da za ka ɗaga hannu ka ce Allah yi mun kaza, yi mun kaza. Allah ya san bukatun naka sai ya biya maka, ko da baka ɗaga hannu ka roka ba. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya wa sahabinsa Ubay ibn Ka'ab. Haka Annabi ya gaya masa, zan sanya lokuta na duka na yi maka salati ne, ce izan tukfa hammak, in ka sanya lokutan ka duka na yi min salati, to Allah zai biya maka duk bukatunka, zai ɗauke maka duk damuwarka, duk abin da kake buƙata Allah zai maka, ba sai ka daga hannu ka roka ba. Shi yasa addu'a tana da sigogi mabambanta. Daga cikin magabata ko wanda in ya daga hannu baya cewa Allah yi mun kaza, Allahumma yassir li amri, Allahumma waffiqni lima tuhibbu wa tarda, Allahumma ashfini mimma u'ani, Allahumma afini mimma akhafu wa uha. Ba sa yin wannan. In ya daga hannu kawai sai ce Allahumma ilmuka bi hali yughni an su'ali. Shikenan, ya gama addu'a. Allah masaniyarka da abin da nake ciki ya wadatar, ba sai na ce ma komai ba. Shikenan, sai soke hannunsa. To kuma ko ba kai hakan ba, shagalarka da salatin Annabi, shagalarka da salatin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya isan maka. Allah ya biya maka dukkan bukatunka, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya bayyana a cikin hadisi ingantacce. Saboda haka lallai yana cikin abin da ya kamata mumini ya sabar da kansa shine yawaita salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Da haka ku sanya harsunanku su zanto wato a koyaushe suna nan jike ɗanyu da salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman ma a ranar Juma'a, kamar yadda ya zo cikin hadisin Aus bin Abi Aus, Allah ya kara masa yadda. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mafi alkhairin rana, mafi falalar ranaku ita ce Juma'a. Don haka ku yawaita yi min salati a ranar Juma'a, domin ana bujuro min da salatin ku. Shi salati falalar da ke cikinsa shi ne yake nuna lalle ka damu da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma kai ɗin nan cikakken masoyin manzan Allah ne. Domin duk salati ɗaya da kamar yanzu da nace Allahumma salli ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sallim, yanzu haka an nuna masa, an nuna mai cewa ga can Abdullah a mimbarin sa yayi maka salati, ya san da ni cikin masu mai salati. To kai ma haka, mu duka haka.
To saboda haka wannan sai ya sa ka zama daga cikin 'yan fadar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya san da ku, da haka in alfarma ta zo da ku za a fara. To Allah ka sa mu ciki. Saboda haka ku yawaita, ku dage da salatin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Allah zai yaye muku dukkan damuwarku, zai kwaranye muku dukkan bakin cikinku, zai biya muku dukkan bukatunku. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara salati da salami ga Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan shine babban abin da wannan huɗuba take isarwa na saƙo, falalar salatin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama da muhimmancin musulmi ya dage ya zanto mai yawaita salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, musamman ma a ranar Juma'a. Ka ware wa kanka wani adadi na musamman da zaka riƙa yi na salati a daren Juma'a da yinin Juma'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda falalar yi masa salati a ranar Juma'a. Yan uwa masu imani, kamar yadda aka gani ko kamar yadda muka yi magana sati 2 da suka wuce a wannan mimbari mai albarka kan rikicin Gabas ta Tsakiya, dangane da yunƙuri da wasu ƙasashen musulmi suka yi na haɗewa, ƙasar Saudiya da ƙasar Turkey da ƙasar Pakistan sun haɗe cewa za su riƙa taimakekeniya a junansu a matsayinsu na ƙasashen musulmi, wanda wannan kamar yadda muke cewa wajibi ne da ba ƙasashen musulmi su yi wannan ba da baki ba, a aikace. Domin inda baki ne, dama akwai ƙungiya ta ƙasashen musulmi, akwai ta, ita ce OIC, ƙungiya ce ta ƙasashen musulmi, amma siyasa ce kawai za a yi ta maganganu da baki, amma a aikace ba a yin su. Amma shi wannan wani tahaluf ne, wani coalition ne suka haɗa da zimmar cewa za su tunkari ƙalubalensu na su su duka. Ƙalubalensu na su su duka, abin da ake cewa al'azamatul mushtaraka ko at-ta'addiyatul mushtaraka, ƙalubale wanda ya shafi kowa da kowa a matsayinsu na ƙasashen musulmi. Duk wani musulmi ya ji daɗi, kuma manya-manyan malaman musulunci irin su Fadilatul Imam Professor Isamul Bashir, na muku magana cewa ya yi rubutu, wanda rubutun da ya yi na so a ce ina ma ina da dama akwai lokaci ne huɗuba akan rubutunsa. Ya yi rubutu mai kyau akan wannan coalition ɗin da waɗannan ƙasashen suka haɗa. Sannan haka kuma al'imam al'alim al'allama Shaikhuna Muhammadu Hassan Waladu Dadau, hafizahullahu tabaraka wa ta'ala wa ra'a, shi ma ya yi rubutu akan wannan, ya yi rubutu mai tsada. Sun sanya albarka ga wannan haɗakar, kuma sun ce ya kamata a buɗe ƙofa sauran ƙasashen musulmi su ma a tuntuɓe su, a haɗe da su, don hannu ɗaya bai ɗaukar jinka. Wannan abin ya yi kyau, amma bai wadatar ba. Ya kamata sauran ƙasashen musulmi su ma a buɗe musu ƙofa, a yi lobbying ɗinsu, a jawo su, a musu tayi, su ma su zo su shiga, don ya zama kamar yadda NATO suke, su ma ƙasashen musulmi su fito sahu ɗaya, su samar da wani coalition wanda ya haɗa su su duka don tunkarar ƙalubalen da suka shafe su su duka. To wannan kiran ya samu karɓuwa wanda manya-manyan malamai na musulunci suka yi. Yanzu haka su waɗannan ƙasashen da suka haɗa wannan coalition sun yi wa Jamhuriyar Musulunci ta Iran tayi cewa ta zo ta shiga cikin wannan coalition, ta zo a yi wannan haɗakar da ita. To wannan ba ƙaramin abin farin ciki ba ne. Kuma duk maƙiya musulunci da maƙiya Allah, wannan tayin da aka yi wa Iran, wallahi sai da ya hana su bacci. Uwar gijiyarsu gaba ɗaya Isra'ila ƙarara ma ta fito ta ce ba zai taɓa yiwuwa ba. Su dai waɗancan da suka ce sun haɗu su je su ƙarata, amma in aka yarda Iran ta shiga cikin wannan haɗakar, to su saurare ta. Sannan kuma sauran ƙasashen Turai wanda suke goya ma ita ƙasar mamaya baya, su ma sun fito suna kururuwa da kururuwarta cewa lalle lalle kar a yadda Iran ta shiga cikin wannan haɗaka, zai ɓata haɗakar kuma zai sa su sa kafar wando ɗaya da wannan haɗaka. Saboda haka sauran ɓangarori na al'ummar musulmi kuma ko ina a duniya, to wannan abu ya faranta musu zuciya.
Sun ji daɗi, sun yi farin ciki, kuma suna fatar Allah Maɗaukakin Sarki tabbatar da wannan haɗaka. Allah ya haɗa kan ƙasashen musulmi. Allah ya haɗa kan musulmi a duniya duk inda suke. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa musulmi a ko'ina a duniya su farka daga baccin da suke, su fahimci cewa rigima da junansu ba nasu ba ne, faɗa da junansu ba shi ya kamace su ba. Akwai abin da ya fi kamata su, akwai abin da yake jiransu. Su sani cewa maƙiya musulunci ba za su gushe ba suna faɗa da musulunci har sai sun ga ba mai cewa la ilaha illallah a doron ƙasa. Amma in dai akwai mai cewa la ilaha illallah a doron ƙasa, to su fa babu ruwansu, aƙidarsa mai kyau ce ba ta da kyau, su la ilaha illallah kawai suke kallo, su musuluncin kawai suke kallo. Saboda haka in ana ta kai ba a ta kaya. Duk wasu saɓani da ake da su, wannan masu sauƙi ne, a ajiye su gefe guda, a tunkari babban ƙalubale wanda yake nema ya ga bayan addinin gaba ɗaya. Idan aka ceto addinin, sai a dawo a ci gaba da tattauna matsaloli waɗanda suke ake saɓani a kansu. Saboda haka wannan haɗaka da ake ƙoƙarin ƙullawa, ya kamata duk wani musulmi mai kishin addinin musulunci ya ta addu'a tsakaninsa da Allah, Allah ya tabbatar da wannan haɗaka. Allah ya haɗa kan ƙasashen musulmi, domin dama in ba dan ɗaiɗaicewarsu da komawa da suka yi suna rigima a junansu ba, da irin wannan ƙasƙancin da muke gani, ‘yan uwa, da ba mu gan shi ba, da irin wulaƙancin da ake wa musulmi a duniya, da ba wanda ya isa musu. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya haɗa kan musulmi a duk inda suke a ƙarƙashin littafinsa da sunnar manzansa sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Kuma zan rufe da abin da ke faruwa game da siyasar mu a wannan ƙasa da abubuwan da suke faruwa wanda suke marasa daɗi kuma masu sosa zuciya. Kowa dai yana ganin musamman abubuwan da suke faruwa a cikin 'yan kwanakin nan, wanda tsokacina yana da tsawo kuma zan yi shi cikakke insha Allah ta'ala a majalisinmu na karatun Muwaɗɗa da daddare, saboda babu lokaci kuma lokaci ya ƙare. Amma mu sani cewa ita fa siyasar dimokuraɗiyya, daga cikin haɗarurrukanta da illolinta, mu fahimci cewa dama min awwal yaumiha, tun daga yininta na farko, dama ta ginu ne akan farfaganda. Kuma ba mutanen da suka kai 'yan siyasa iya yaɗa farfaganda, domin ɗabi'ar 'yan dimokuraɗiyya shine kowane ɓangare ya kuzuzuta kansa, ya tallata kansa, ya kammama kansa cewa ba mai gyara sai shi, ba mai kishi sai shi, ya kuma rushe abokin hamayyarsa. Wannan haka ɗabi'arsu take a junansu. Kuma duk wanda ka mara wa baya a wajen ɗayan, to kai mutumin banza ne, ɗan son zuciya ne, ba ku da kishi, ba ku da daraja, haka zai fassara ku. Kuma ran da ka dawo wajensa, to kai kuma nan take fa kana dawowa wajensa, automatikiyan ka zama mutumin kirki, ka zama salihi, ka zama ɗan kishin ƙasa. Ba haka suke ba? Haka suke. Idan ka ji wani a cikinsu ya zagi wani ko da sunan malami yana ta zaginsa, dan malamin ba shi yake goyon baya ba. Da malamin shi ya goyi baya, to kuma wannan shi ne malamin Allah, malamin kirki, malamin ƙwarai. Haka suke. Duk wanda ka goyi baya cikinsu, to shi ne na ƙwarai, kuma kowansu yana jin cewa shi yake gyara, kuma shi ne mai kishin ƙasa, kuma shi ne mai kishin al'umma. Halayensu duka iri ɗaya ne. Saboda haka yana da kyau mutane su fahimci wannan haƙiƙa. Wannan haƙiƙa ce, gaskiya ce, wanda daga ƙinta sai ɓata. Mu fahimci haka a tattare da su. Amfanin fahimtar wannan zai sa farfaganda su ta nemi ka sauƙi. Farfaganda su ta nemi ka sauƙi. Farfagandar 'yan siyasan nan, wani ko bacci baya iya yi saboda farfagandar 'yan siyasa. Ya zo ya nuna ma ƙasar ma gaba ɗaya ma tashi za ta yi, kamar alƙiyama ce ma za ta tsaya, menene menene, kuma ba yanda za a yi a samu sauƙi sai shi ya zo. Haka suke nuna wa mutane. Kuma shi ɗin ma in ya zo haka ne. Saboda haka ko iya waƙi'ar Buhari, in muna da hankali, to ya kamata ta zame mana izina, domin ai farfaganda dai a tarihin siyasa ta Afirka ma gaba ɗaya ai ta ƙare akan zuwan Buhari. Wace farfaganda ce ba a yi ba?
Mutane wane irin sa kafar wando ɗaya ne da junansu ba su yi ba? A mimbarin nan tun wancan lokacin na gabatar muku da huɗuba akan laisa fid dimokuraɗiyyati wala'un wa bara. Taken huɗubar kenan, har yau tana rubuce. Babu wala'i da bara a cikin dimokuraɗiyya. Dimokuraɗiyya tafarki ne na iskanci da iya shege, wanda ya yi hannun riga ta ko'ina da musulunci. Don haka ku bi shi a hankali, ku ringa bin 'yan dimokuraɗiyyar nan a hankali. Farfagandar su ta yi yawa. A wannan lokacin da gabatar, saboda yadda na ga mutane, almajirai suna bara'a wa malamansu, makoci yana bara'a da makoci, ɗan uwa yana sa kafar wando ɗaya da ɗan uwansa akan me? Akan ra'ayin Buhari a wannan lokacin. Ka ji malami ya zauna yana kutuntumawa, almajiri ya zauna yana kutuntumawa malaminsa ashar, malaminsa da ya koya mai baki, malaminsa da ya koya mai Qur'ani, malaminsa da ya nuna mai hanyar da zai shiga aljanna, saboda kawai sun yi saɓani, malaminsa yana ganin cewa shi bai da ra'ayin Buhari, shi kuma yana da ra'ayin Buhari, zai iya ganin malaminsa a matsayin mutumin banza, shedani ne, ɗan iska ne. Abin da ya ta faruwa. To ai wannan in dai muna da hankali ya kamata ya zame mana izina, ya zame mana darasi. Saboda me? Saboda aƙidar mu game da Buhari gani muke yi da ya zo an shiga New Najeriya, komai ya canja. To wannan haka dimokuraɗiyya take. Na rantse da Allah, kamar yadda na faɗi tun wancan lokacin ina maimaitawa, ko Shehu Usman Dan Fodiyo ne ya dawo duniya, in dai ya tsaya a tsarin dimokuraɗiyya sai ya yi farfaganda, sai ya faɗi abin da shi a zuciyarsa ya san ba zai yiwu ba, amma zai ce zai yiwu, zai yi, kuma ƙarshe sai ya zo abin ya gagara yiwuwa. Saboda akan wannan farfagandar aka gina ta. In ko ba zai yi farfaganda ba, to sai dai kar ya shiga, amma in ko ya shiga, to sai ya yi farfaganda. Har haka tsarin ya ginu. Yana da kyau mu waye, mu fahimci wannan. Don haka maganganu 'yan siyasa su daina kiɗima mu, suna bugar da mu, suna ruɗar da mu, muna rigima da junanmu. Wanda musulunci ya haɗa ka da shi ya wuce akan wannan iskancin ka zo kana rigima da shi. Kuma kowaye gwaninka a ta'adda, I'm telling you, ina gaya maka ka ji da kyau, in kuma baka ji ba wannan hakikar ko ba na duniya sai ta bayyana a gare ka. Kowaye gwaninka in dai a siyasar dimokuraɗiyya ne, billahi allazi la ilaha illa huwa, sai ya baka kunya. Kowaye shi, alkawuran da ya zai iya yin wasu, wasu ba zai iya ba. Kuma akwai waɗanda dama ko da ya ɗauke su ma ya san ba yiwuwa za su yi ba, kawai ya faɗa ne don ya ja hankalinka. Farfaganda siyasa ba koyar aba ba ce. Wannan ina faɗin wannan ne saboda yadda 'yan Najeriya suke ɗaukar ɗumi. Wane ya ɗauki ra'ayi kaza, kai ka ɗauki ra'ayi, ka je kai naka yayi nasa. Amma ka ɗauka cewa shi da ya ɗau ra'ayi kaza, wai kai har a dimokuraɗiyyar ne za ka ɗauka wai kai kamar wani wanda kake kan Kur'ani da hadisi. To a Kur'ani da hadisi ma ana saɓani na ra'ayi, balle a dimokuraɗiyya. Saboda haka ya kamata kowa ya kwantar da hankalinsa, kai ra'ayinka, wannan yayi nasa, ka tallata ra'ayinka, shi ma ya tallata nasa, kowa ya je. Amma inda gaske muke dukkaninmu, kowane ra'ayi muke, mu haɗu mu riƙa roƙon Allah, Allah i ba mu mai tausayin mu, Allah ya mana zaɓi mafi alheri. Kamar yadda a 2023 kullum nake addu'a, muna da ra'ayinmu, ina da abin da nake kuma ba na ɓoye shi, ina faɗa, amma a ƙarshe kuma ina yin addu'a wanda ba kowa ke yi ba sai wanda ya yarda da gaske yake. Wannan shine ra'ayina, amma idan a wajenka Allah ba shine abin da ya fi ba alheri gare mu da makomarmu, Allah ka zaɓa mana abin da shi ya fi alheri. Wannan ya kamata kowa, wannan ya kamata ya riƙa yin wannan addu'a. Amma ra'ayi dole sai mun saba, wala yazaluna mukhtalifin. A addini ma saɓani ake, balle akan shedancin dimokuraɗiyya. So da haka dole wane ga ra'ayi kaza, wane goyi bayan wane kaza. Amma abin da ake son a tsakaninka da Allah ya zama ba wai mafitarka kaɗai ka duba ba. Abin da ka zaɓan nan a iya fahimtar ka, ka yadda ka da Allah a tambaye ka akai. Kuma ka riƙa yin addu'a in wannan ra'ayin naka ba shi ya fi zama daidai ba, Allah ya canza maka. Amma maganar gaba da kiyayya a matsayinka na musulmi da ka fahimci Allah, ka waye, ka zo kana rigima da ɗan uwanka musulmi, kuna tsayawa da shi a sahu ɗaya saboda shi yana musulmi musulmi, kai kana ADC ko kai kana menene NDC ko wata tsiya. Wallahi wannan shine ƙarshen kuskure da zaka yi a matsayinka na musulmi, shine ƙarshen kuskure da zaka yi. Saboda haka farfaganda ɗin nan mu yi hankali da ita, kuma daga nan har a jefa kuri'a an daina, an dinga farfaganda kenan, an dinga yaɗa farfaganda kenan. Ba duk abin da ka gan shi fa an rubuta shi da sunan wata jarida, ko ka gan shi a Facebook, ko ka gan shi a intanet, shikenan sai ya nuna wannan abin kamar wani wahayi ne saukakke daga wajen Allah, haka abun yake ba. A ba hankali ba. Yan zuga fa suna nan fa, yan farfaganda fa sun yi yawa, musamman mu yanzu ƙasar mu da aka gane mutane sun fi son su ji sharri akan alheri, to sharrin fa aka fi yaɗa musu. Duk abin da za a kirkira wanda zai buga hankalinku ya haɗa ku rigima, shi ake.
Saboda tun daga satin da ya wuce mun ga yadda ake ta kuzuzutawa bayan taron da aka yi na Dutse. Wannan taron abu uku suka faru a ƙarƙashinsa. Abu na farko dai tukunna, ita kanta gayyata. Galibin waɗanda aka gayyace su taron nan an gayyace su ta hanyar na kusa da su, ta hanyar wani aminin ka ya ce maka akwai program kaza da za a yi, yadda kuma tana gaba da komai, sai ka je ka. Ka je ma kila baka san menene hakikanin abin da za a tattauna a kansa ba, domin ana yin taruka kala-kala. Wannan shine gaskiya. To da yawa sun halarta, su kansu ba su san ma akan me za a tattauna ba. Sannan na biyu, abubuwan da aka yi daban, abin da 'yan tada zaune tsaye, mutum yana kwance a ɗakinsa zai zauna ya rubuta abin da ya ga dama ya tura wa duniya, shi ma kuma daban. Musamman abu mafi muni da aka ce wai an shaƙa musu kuɗi, billahi lazi la ilaha illa huwa ƙarya ne. Billahi lazi la ilaha illa huwa ƙarya ne. Billahi lazi la ilaha illa huwa ƙarya ne. Farfaganda ce ta 'yan siyasa. Yanzu da zarar wanda yake jam'iyya kaza ya yi taro, to ɗan jam'iyya kaza ko mala'iku ya tara a wannan taron sai ya bi shi da sharri. Su ne la ya'suna Allah ma amara wa yaf'aluna ma yu'maru. Shi ma in yayi nasa haka ne, haka 'yan siyasa su. Shi yasa akwai wata hira da aka yi da Sheikh Daurawa tun 2023, yake magana wanda kowa ya san alkiblarsa a 2023, dan an san da wa suke tare. Saboda haka duk waɗanda baya tare da su zaginsa suke. Yace yanzu duk wanda suke zaginsa shi misali suna cewa yayi kaza, dan fa ba su ya goyi baya ba. Yanzu shi sunansa kwaɗayayye, bai da yanci, bai da ra'ayi, ya bi son zuciya. To wanda yake faɗin haka a kanka kuma, da za ka dawo ka goyi bayansa kuma, ka zama malamin gaskiya, ka zama malamin Allah. Shi ma wannan yanzu da kake tare da shi, tunda da shi kuke tare, ai kai jajirtacce ne, ɗan kishin ƙasa, ɗan gwagwarmaya. Wannan shi ne. To in dai malami zai yi kuma ya zama yana da wani ra'ayinsa, to a wajen wanda ya saba wa ra'ayinsu shi mutumin banza ne. Sai dai in kar yayi, to ka ce kuma kar yayi wannan kuma kai ma ka san ƙarya kake, kai ma ka san son zuciya ne. Domin siyasar nan da ake gani ta taɓarɓare tun farko. Da a ce malaman farko sun yi tsari, sun yi abin da ya dace, an cika tafarkin da mutanen ƙwarai, da abubuwa ba su wargaje kamar yadda ake kallo ba. Tsame hannunsu da suka yi aka bai da abin kawai na 'yan duniya ne, shi yasa muke kallon abin a yadda muke kallon sa. Da haka yanzu wani ya zo ya yi tunanin wai malami mai wa'azi ko mai karantarwa wai sai dai naɗa hannu koma gefe, a wai ba shi da 'yancin ya yi playing wani role kowane iri, su ma sun san ƙarya suke. Abin da yake da alaƙa da makomata, da addini na, da rayuwata, da ta iyalina, kan maka ce in naɗa hannu in koma gefe, ƙaryar ka ta sha ƙarya, baka isa ba. Kai da wannan, kai da wace hujja ka shiga? Kai me yasa kake da hannu a ciki? Sai dai in zaka ware mun komai nawa, ka ware mun kasuwata, ka ware mun asibiti na, ka ware mun komai na rayuwata, sai ka ce to in fita daga wannan. Amma abin da yake da alaka da komai nawa A to Z ɗina, kuma ka ce wai naɗa hannu in koma gefe, kai ma ka san wani son zuciya ne da ƙarya. Saboda haka abin da kawai za a kira malamai su tsare alfarmar malanta. Amma ni abin da nake jan hankali a nan, wallahi mutane su yi hankali da farfagandar 'yan siyasa, domin wani salo ne na haɗa rikici a ƙarƙashin ƙasa, a ƙarƙashin yaɗa farfaganda irin ta siyasa, a yi ta ɓata wa mutane suna, a yi ta zubar musu da mutunci. Wannan shine babban abin da ake so a kuma ya kamata mutane su yi hankali. Ya kamata mutane, abin da ya faru na lokacin Buhari ya zame mana wa'azi, ya zame mana izina. Duk wa'anda a wancan lokacin, huɗuba fa kawai nake yi, a bi a hankali, amma ba irin zagin da ba a mun ba a wancan lokacin. Huɗuba nake kawai, a bi a hankali, dimokuraɗiyyar nan dama tafarki ne na shegantaka. Amma sai a ce ai mu yanzu malam baya goyon bayan Buhari, wallahi tallahi mu duk wanda baya kaza, duk wanda suka zage mun nan da suka ji kunya. Duk wanda suka aibata mun na abin da muka gaya musu na wa'annan 'yan siyasar galibin su maƙaryata ne, mayaudara ne. Kar ka yadda su yi wasa da hankalinka, kar ka yadda su saka rigima tsakaninka da ɗan uwanka musulmi, ka bi a hankali. Duk wanda suka ƙi yaddan, da kansu wasu masu hankali daga cikinsu suke neman mu warware da su tun a duniya. Wallahi mun muku mummunan zato, amma ba mu kyauta ba. Ni fa kawai abin da nake cewa, a bi a hankali. Ahbib habibaka haunan ma asa an yakuna baghidaka yawman ma, wa abghid baghidaka haunan ma asa an yakuna habibaka yawman ma. Duk wanda zaka ki ko ka so, kai a hankali, musamman a tsarin siyasa. Wanda kake kin a jiya, gobe za ku iya zuwa ku haɗe. Wanda kake son a yau, gobe za ku iya walle-walle da shi. Ba shine abin da yake ta faruwa ba. Yau kuna tare, kai ne na kirki, gobe kun rabu, ka zama na banza. Haka suke.
Saboda haka mu bi a hankali. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya mana zaɓi mafi alheri. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya tausaya mana, ya kawo mana ƙarshen matsalolin da suke addabar mu a wannan ƙasa na tattalin arziki, na tsaro da sauransu. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya kawo mana ƙarshen su. Kokari da yunkuri da masu ruwa da tsaki suke kan haka, Allah ya dafa musu, Allah ya taimake su. Inda suka yi daidai, Allah ya ƙarfafa su. Inda suke kurakurai, Allah ya bayyana musu kurakuran su gane su gyara. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Iyalan Dr. Abdullahi Mamuda ko Dr. Mamuda Abdullahi, ɗaya daga cikin malaman Federal College of Education wanda ya rasu, suna roƙon a sashi a cikin addu'a. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Ɗaya daga cikin mutanenmu wadda muke wannan gwagwarmaya tare, a Barista Shatima Dan Azumi, shi ma an masa haihuwa, ya samu ɗa namiji kuma ya sa mai suna Modibbo Suleiman. Yana roƙon ku ku sashi a cikin addu'a. Allah madaukakin sarki ya raya shi, Allah ya ɗayyaba shi, Allah madaukakin sarki ya raya shi a bisa tafarkin musulunci. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. قوموا الى صلاتكم يرحمكم.